أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau a ranar Lahadi, wadda ya daidai da 5 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 22 ga watan 2, miladiya 2026, wadda muke jin tarjaman Alkur'ani a wannan wata na Alkur'ani da watan Ramadana. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Kuma mun fara tafsirin Suratu Sajada jiya, mun yi karatu daga aya na farko zuwa aya na biyu. Yau za mu tashi kan aya na uku, kamar yadda faɗin Allah da yake cewa am yaqulu naftara. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am yaqulu naftara, bali kawai ai sun ce manzon Allah shi ya kirkiri wannan Alqur'ani yake faɗa. Allah ya ce bal huwal haqqu min rabbika, ai daga gaskiya ne daga Ubangijinka, litunzira qauman, dan kai gargaɗi wa wasu mutane, ma atahum min nadhirin, wadda mai gargaɗi bai zo musu ba, saboda an samu tsananin lokaci, min qablika, kamun kai, da Allahum yahtadun, da sannu in Allah ya sa suna da rabo za su shirya. Wannan aya muka ce malamai sun yi maganganu daban-daban a kanta, saboda abubuwan da ke cikin ayar da abubuwan da ke da alaƙa da ita. Yana daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa, faɗin abin da ya shafi Ƙuraishawa da ake magana a kansu, shin suna akwai wani annabi da ya zo ya musu da'awa ko kuma kamun manzon Allah ko babu? Maganganun da malamai suka yi, suka ce ai annabawan Banu Isra'ila, Annabi Musa da Annabi Isa, duka su wa Banu Isra'ila aka aiko. To ina game da abin da ya shafi su, in an musu azaba wanda ya mutu bai imani ba, shin ba su cikin ahlul fatara ne, ko kuma suna cikin ahlul fatara, ko kuma suna daga cikin wanda Allah bai turo musu annabi ba? Saboda Allah ya magana akan cewa ba zai halaka mutane ba sai ya turo musu mai gargaɗi. To she muka ce malamai sun yi maganganu daban-daban. Za mu kawo maganganun da malamai suka faɗa a kai da abubuwan da yake da alaƙa da shi. Faɗin Allah da ya ce am yaqulu naftara, ai lam hiya munqati'a alka'ina bima'ana ay bal, wal hamzatu inkari liqawlihim wa ta'jibin minhu لظهور عجزة بلغتهم عن مثله أقصر السورة منها، فهو من قوله مخابرا. Sun ce am yaqulu, suna cewa iftarahu, manzon Allah shine ya kirkiro Alqur'anin nan, shine kawai ya zanna ya kirkiro, ya ce wa mutane su bi shi, kuma ya ci gaba da da'awa akan wannan abin da yake ciki. Wannan hamzatul hamzan nan an yi ne mai kamar na abin mamaki ne da abin da yake ciki, ai bal yaqulu, kamar sun ce bari kawai suna cewa ne, saboda sun gagara. Allah ya kalubalance su su iya kawo aya ɗaya ko biyu, ba su iya kawowa ba, su kawo surori sun gagara. Sai Allah ya musu kalubalanta na har abada wadda ba za su iya kawowa ba. Malai cewa zahiru min rabbika, ai fi mawdu'il hal, ai ka'inan min rabbika. Wa qabla wa qila yajuzu jumlatul khabaru thaniya Wa idafatu rabbi ila al-alam awwalaha summa ila ad-damir as-sayyid al-muqatab sallallahu alaihi wasallam. An ce rabbu a nan baya da aka yi magana abin da yake da alaka da tunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik, ay bayanan lil maqsud min tanzil, faqila hiya muta'alliqun bit tanzil. Yanzu ne za a fara bayani me yasa aka saukar ma da alqur'ani, saboda me? Dan ayi gargaɗi ne wa wasu mutane wadda me ba a samu wanda yake mai gargaɗi a cikin su. Wakila bi hadfi ay anzalahu litanzilu, wa qala bima ta'liquhu amin rabbika, wa qawlu maf'ulun ay litunzira, wal maf'ul sani mahdhufun ay al aqiba, dan ka gaya musu cewa wanda ya saba wa Allah fa zai fada cikin azaba, wanda ya da'a wa Allah kuma fa zai fada cikin rahama da jin daɗi da kwanciyar hankali a nan duniya da kuma lahira. Kuma malamai suka ce me Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, wa jawaza an yakuna an-nadhir huna al-masdar bima'ana ay an inzar, wanda zai musu gargaɗi. Wa min qablihi ay min qabli inzarika wa min qabli zamanika muta'alliqun bi ata, wal jumlatu fi mawdu'iha as-sifa liqaumin, ay ga wasu mutane da ayi magana ne a ce wannan mutanen su ana musu gargaɗi da abin da suka ciki na bata da sauransu. Imam al-Kashshaf ya ce lan yab'asu ilaihim rasulan minhu qabla rasul sallama, amma me Allah bai aiko wa Qurayshawa wani annabi ba a cikin su kamun manzon Allah ya burka su tabbata a gare shi bayan me abin da ya shafi wannan abu. Wasu malamai sun faɗi haka. Wa kanu mulazimina bi shari'atir rusul, sun kasance masu bin shari'an annabawa da suka wuce min qabli kamun manzon Allah. Wa in kanu maqsuduhum fil basi anhu la siyama dini Ibrahim wa Isma'il alaihi salatu wassalam, tunda dama su sun gaji addini daga wajen Annabi Ibrahim da wajen Annabi Isma'il, dama suna kan wannan addini. In qulna inna da'awatuhum Musa wa Isa, in muka ce da'awan Annabi Musa da Isa alaihi salatu wassalam lan ta'aman wa huwa azhar, wa qad taqaddama laka alqawl bi inqita'i hukm an-nubuwati kullu nabiyyin ma addahu an-nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'da mautihi, fala yakhafu ahadan mutlaqan yaji'u ba'dahu bittiba'i. Kaga abin da ya shafi in an ɗauko Annabi Musa da Annabi Isa, su an aiko su ne wa banu Isra'ila, amma ba a aiko su ma duniya duka ba. Amma manzo Allah shi an aiko shi ne me wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira, aka aiko shi duka wa mutane. To aka ce eh ai manzon Allah, Larabawan Qurayshawa su bayan kamun nan ai ba su da wani addini da zaka ce sun gada sama da addinin Annabi Ibrahim da suka gada da Annabi Ismail, tunda shine kakansu na kololuwa, shine abin da suke kai na addini da yake ciki, ba wai bautan gumaka da sauran abubuwan da yake ciki ba. Suna cikin me? Wazahiru anna Quraishin kanu malazimina bi millati Ibrahim, Quraisha sun kasance suna lizimtan addinin hanyar Annabi Ibrahim wa Ismail alaihi salatu wasallam. Innama wa innahum lan yazalu ala zalika, basu gushe ba suna kan wannan, hatta idza fasha hatta fashata fil arabi ibadatul asnam. Sannan daga baya aka zo Larabawa suka fara bautan gumaka, lokacin da aka samu wani wanda ake ce masa me Amrun al-Khuzai la'anatullahi alaihi, wanda shine fara ɗauko gunki ya kawo ma Qurayshawa, ya zo suka fara bautan gunki. Asali su suna kan fitira na la ilaha illallah, suna kan fitira na bautawa Allah shi kadai. Shi wannan shi ya fara ɗauko abin da ya shafi me mummunan abu ya kawo ya dora su akan bauta ma wanda me wanda ba Allah ba. Falan yabqa minhu ala millati al-hanifiyyati illa qalilan, sai ba wanda ya rage a cikin millata Annabi Ibrahim sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, ‘yan kaɗan ne, bal aqallul qalil, kai kaɗan ɗin ma cikin ‘yan kaɗan ne. Fahumun dakhiluna fi umumi qaulillahi ta'ala, suna cikin faɗin Allah da yake cewa me wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wani al'umma face me an samu wanda zai mai musu gargaɗi a cikin su. To wayannan ‘yan kaɗan ɗin da suke ciki su ne za su shiga cikin cewa me babu uzurin da zaka ce zaka musu, tun daga mai gargaɗi ga nan wanda yake cikin su suna kan addini da yake ciki. Fa innahu amun lirrusul, ya tattara duka annabawa. Wal alam yanziru kaza qila wastashkala ma'a ma huna wa ujiba bi anna al muradu ma atahu an-nazir minhu. Abinda aka ce eh wasu sun ce a'a ai ma ɗin nan ya kore ne, amma wasu ka ce a za a ba su ansa fi abin da yake ciki me min qablika ai wa ilayhi yashiru kalamul Kashaf. Imam al-Kashshaf az-Zamakhshari yake cewa mai hunaka illa kalafiya nadir ai minhu, a cikin su ne ake magana. Ba a samu wani annabi bayan Annabi Isma'il da ya tafi ba, to ba a samu wani annabi ba Quraishi ba Balarabe ba a cikin su, babu wani annabi da yake cikin su wanda ne Shi ake nufi anan, ba wai cewa ba wani annabi da ya zo kamun manzon Allah a cikin me abin da zai musu da'awa ba zuwa ga me. Aw ya hamilu, yace abin da ya faɗa kenan a ciki min huna wa ujibi anna ya kawo yake inna ila qala minhu ay aw min ghairihim, ko daga cikin su, aw ya hamilu nadhirin fihi ala rusul fi tilka al-ayati ala ammiha, abin da yake ci. Qala Abu Hayyan al-Andalusi cikin tafsirin sa Al-Bahr al-Muhit yake cewa fi tafsirin suratul Mulk, cikin suratul Mulk, inna ad-du'a ila Allah ta'ala lan yaqta ila kulli ummatin, lalle kira zuwa ga Allah ba bai taba yankewa ba a cikin kowace al'umma, bai taba yankewa ba. Tabbas akwai wanda suke kira zuwa ga Allah bi mubasharati min anbiya, bi mubasharati al-anbiya, da bisharan annabawa. Wa amma ma naqala ila waqti ba'as Muhammad sallallahu alaihi wal ayat allati tadullu ala anna Quraysh ma ja'ahum nazir, amma ayat da ke gwadawa cewa Qurayshawa ba wani mai gargaɗi da ya zo musu, minhum a cikin su, lan yubashiruhum wa aba'ahum wala aqrabin, baya daga cikin abin da yake ciki da zaka ce a abin da suke da alaka da shi, da zaka ce na kusanci da su da suke da alaka da wannan abin da yake ciki na Qurayshawa. Ma ja'ahum nadhirun minhu, ay ba wanda yake nazir daga lan yubashiruhum wa aba'ahum li aqrabin, ba a ce eh ana magana me ba wanda suke na kusa na cikin su bane ake magana kawai, wanda yake dan dangin su ko kuma wanda yake da alaka da su shine ake magana a ciki. Wa amma an-nadhir, amma mai kira mai gargaɗi, in qata fala ta'lamu lima shara'atu al-atharuhum tandarisu ba'sa Muhammadin sallama, basu gushe ba kan shari'a, ai suna nan me shari'an tana nan har zuwa lokacin da manzon Allah Allah subhanahu ta'ala ya aiko shi. Wa ma zakarahu ahlul ilmi al-kalam ma halahu ahlul fatara, amma waɗanda suka faɗa malaman falsafa da suka ce eh ai su suna cikin ahlul fatara da aka faɗa ɗin nan, wannan maganar ma malamai suka ce to yana daga cikin abubuwan da za a ci ba abu ne da yake cikin da dai ba. Fa inna zalika ala hasbil farda, ala hasbil fawda, yace wannan kawai son zuciya ne, la annahu waqa'a, ba abu ne da ya faru ba. Fala tujadu ummatun ala wajhi al-ardi, ba wata al'umman da za a same ta a doron ƙasa illa wa qad alimat da'wata ila Allah azza wa jalla wa ibadatihi intaha. Yace kuma me ba za a samu wata al'umma a nan doron ƙasa ba face me an samu tana me kira zuwa ga Allah kuma tana cewa a bautawa Allah shi kadai, ba a taɓa samun wannan abin da yake ciki ba. Wannan abin shine abin da Abu Hayyan al-Andalusi ya faɗa a cikin littafin sa Al-Bahr Muhit. Wa fil qalbi minha shay, malai ce amma cikin zuciya akwai wani abu a ciki. Wa muqtala anna al-manfi huna ityan an-nazir, abinda ake korewa cewa me annabi a cikin su ake magana, ai mubasharatan, da ce annabin gashi nan a cikin su, ai nabiyyan min al-anbiya alaihi salatu wasalam quraishi, a ce annabi ba quraishi shi ake magana a ciki da sauransu, allazi kanu fil asri alaihi salatu wassalam, kamun me lokacin manzon Allah ya su tabbata a gare shi, qablahu kamun shi, wa annahum kana fihim man yunadhiruhum, amma duk da haka a cikin su akwai mai musu gargaɗi, wa yad'uhum ila ibadatillahi ta'ala wahda, kuma yana kiran su zuwa su bautawa Allah shi kadai, su bauta masa, bin naqli ila ala ay ala nabiyyin kull kana yad'u ila zalika, cewa yana kiran su zuwa mi zuwa ga annabin da ya wuce duka wanda suke kira zuwa ga abin da ya dace zuwa ga bautawa Allah shi kadai da abin da yake ya shafi wannan. Bal la yanbaghi an yatawaqqafa fihi, ba zai taba yiwa a ce me ya tsayu har abada babu wannan mai gargaɗin ba. Fihi insanun والثاني manzulan tahqiqi fi Zaid bin Amr, abin da ke tabbatar da wannan ai akwai Zaid bin Amr, Zaid bin Amr bin Nufayl al-Adawi, walid Sa'id bin Ahad, Sa'id ibn Zaid, Sa'id bin Zaid, ai ɗansa Sa'id din shi ya musulunta cikin ashara mubashiruna bil janna ma yake. Zaid bin Amr, Zaid bin Amr kuma shi yana daga cikin wanda me suke cikin kan addinin Annabi Ibrahim har kamun zuwa manzon Allah, yana nan akan wannan abin da yake addini na Hanifiya, yana faɗa ga abubuwan da yake cewa. Wannan na tabbatarwa da cewa akwai addinin musulunci a lokacin kamun zuwa manzon Allah ma kenan. Ba za a ce akwai wanda ya mutu a wannan lokacin za a ce ai in bai addinin musulunci ba ce ai shi dan aljanna ne, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai zama dan ahlul fatara ba. Duk wannan malamai suna magana ne game da abin da ya shafi hadisin da manzo Allah ya faɗa inna abi wa abaka finnar, akan wannan suke magana da kuma maganganun abin da yake da alaka duk a bijiro ma cewa me akwai addini a lokacin, ba wai babu ba. Ba zai a ce babu wani addini da ake yi a wannan lokacin da yake da alaka da shi ba da sauransu. Zaid bin Amr bin Nufayl Mahaifin Sa'id bin Zaid wanda cikin ashara mubashirin bil janna ahada ashami, fa innahu asara annabi sallallahu alaihi wasallam wa ijtama'ahu. Lalle ne yayi rayuwa lokacin manzon Allah na raye, wa amana bihi qabla bi'satihi alayhi salatu wasallam, kuma ya imani da manzon Allah kamun ma aiko manzon Allah. Ya yarda cewa akwai annabi, kuma ya ga alamomin da ke tabbatarwa da manzon Allah bi 50 sana. Ya rasu ne me kama a aiko manzon me wa kana walan yadrukuhu id qaddama mata mata bai riski manzon Allah ba, amma ya bar duniya. Wa Quraish tubna al-Ka'ba wa kana dhalika qabla bi'sati bi 50 sana. Manzon Allah me kama a aiko shi da shekara abin da ya shafi shekara 5 an gina ɗakin Ka'aba. To wannan ginin ɗakin Ka'aba da aka yi kama aiko shi da shekara 5 ɗin nan yana daga cikin abin da aka yi me yana daga cikin abubuwan da mai a lokacin ma yana nan a rayuwa. Kana ala millati Ibrahim wa Isma'il, ya kasance kan addinin Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il. Faqad saha an Hisham bin Urwa, ya tabbata daga Hisham bin Urwa ibn Zubayr daga an abihi, daga mahaifinsa ya ce anna Asma'u binti Abi Bakar, Asma'u binti Abi Bakar ne Siddiq, yaddan Allah su tabbata a gare take cewa qalat laqad ra'aytu Zaid bin Amr bin Nufayl, tace lalle na ga Zaid bin Amr bin Nufayl musnadun zahrahu ila al-Ka'aba, ya jingina kirjinsa a jikin ɗakin Ka'aba, yana cewa me yaqulu ya ma'ashar Quraish, ya ce ya ku taron Qurayshawa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Wannan wa ake rantsewa da shi? Allah kenan. Yake cewa me ma asbaha ahadun minkum ala dini Ibrahim gairi, ba wanda ya wayi gari yau a cikin addinin Annabi Ibrahim bayan ni, duk cikin ku ba wanda yake kan addinin Annabi Ibrahim bayan ni kadai. Wannan me ke gwadawa? Suna kan addinin Annabi Ibrahim. Akwai addini na musulunci a wannan lokacin da yake da alaka da shi da sauransu. Wa fi ba'd tariq al-kabr, a wani hanyoyin da labarin ya zo anhu aidan bi ziyarati, wa kana yaqulu, yana cewa me Allahumma inni, ya Allah ni, law a'lamu ahabbu al-wujudi ilayka ababtuka bihi. Yace ya Allah, yana cewa ya Allah, inda na san yinda ake bauta maka, ya Allah da na bauta maka. Saboda shi bai san ya ake bautar ba, bai san ya ake sallah da sauransu ba, amma dai me yana kan hanifiya, baya bauta ma wani wanda ba Allah ba, baya roƙon wani ba Allah ba, kuma baya me yin abin da yake bai dace ba. Ya kasance in Qurayshawa suka yi yanka suka kawo masa, sai ya ce musu abun mamaki, shi ba zai ci ba. Yace ya za a yi Allah ya saukar da ruwa kuma ya tsirar da ciyawa, Allah ya sa dabban nan ta ci wannan ciyawa ta girma kuma ta ginu jikinta, kuma in kun zo za ku yanka sai ku yanka ma wani gumakanku, sai ku yanka ma gumakanku, kuma gumakan nan ba su suka saukar da ruwa ba, ba su suka gina dabban nan ba, ba su suka sa dabban nan ya girma ya sauransu ba. Ya za ka je ka bauta ma wani? Shi yasa kaman hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari, a cikin Muslim, hadisi ne mai tsayi da Annabi Musa da Annabi Isa suka yi, aka zo Annabi Imran da sauransu da Annabi Isa suka zo aka aiko shi da kalmomi guda biyar wanda zai zo ya isar wa Banu Isra'ila. Cikin su har da me ya buga misali cewa yanzu mutum ne yake da bawa, da ya sayi bawan nan sai bawan yake zuwa yana aiki yana ɗiban kuɗi yana kai ma wani. Yanzu mutum sai ya cire kuɗi ya sayi mota ko ya sayi Keke NAPEP, ana aiki da shi na neman kuɗi. To amma in ya je nemo kuɗin, in zai kawo balas sai ki kawo ma wanda yake mai abun, sai ya kai ma wani daban. Zai yiwu a bar masa? Wa zai yadda ya bar masa wannan? Ba wanda zai yadda, zai karɓi kayan shi. To haka manzo Allah yake buga misali yake cewa me to ashe Ubangiji da yayi mutum ya halicce shi ya ba shi ji da gani da sha da ci da sha da sa da komi, to me yasa zai bauta ma wani wanda ba Allah ba? Me yasa yake bauta ma wani wanda ba Allah ba? To wannan shine bala'i. Duk abin da bawa Allah ya masa ni'ima da komi sai je yana bauta ma wani wanda ba Allah ba. To ba bala'in da yafi wannan. Saboda wanda ake bauta masa wanda ba Allah ba, ba abin da zai iya yi. Ba zai iya amfanar da kansa ba, barantana ya amfanar da wani. Shine babban fitina da mutane zaka suke ciki. Wani abin da na sha mamaki sai ka ji cewa da yawa mutane suna magana akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya bar duniya, ba za ka taba jin sun ce ɗaliban sun ce Allah ya ji kansa ba, eh daga ji an ce Allah ya ƙara masa kusanci. To ai addu'a yake buƙata. Ba abin da yafi ka ce Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, wannan shi ya kamata. Amma idan ce Allah ya ƙara masa kusanci, to kusanci kana da yaƙinin cewa ya tsira ne? Baka da yaƙinin ya tsira, tunda baka leƙa allon gaibu kaga cewa shi ɗin nan ya shiga aljanna ba, kuma baka da yaƙinin cewa yana cikin ƴan aljanna, baka da wannan yaƙinin. To abin da ya kamata ka ce me? Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma sai ka ce a Allah ya ƙara masa kusanci, dukkan ɗalibansa ba za ka taɓa jin sun ce Allah ya ji kansa ba, dai ce me? Allah ya ƙara masa kusanci. Wannan ba burgewa ba ne, ba wayewa ba ne.
Ba wanda mamaci in ya bar duniya ba abin da yafi so sama da addu'a. A masa addu'a Allah ya gafarta mishi. Amma ka je kana wani Allah ya ƙara kusanci, to kusanci gawa ga manzon Allah kowa kusancin sa da manzon Allah shine ka roƙa masa gafara. Gurgurun da'a da yawa Allah da manzansa shine ba kai suka ce dan wuta ba ne shi, ba kai suka ce dan aljanna ba ne shi, saboda ba a je kiyamar ba, kuma baka leƙa ka gani ba, Allah bai tsinkayar da kai abin da yake tafiya a rayuwarsa da yake ciki ba. Sai dai me ka masa addu'an Allah me ya ji kansa ya gafarta masa. Malai yake cewa walakin ya ce me walakin la a'lamu, ya ce he dai ban san yadda zan bauta maka ba. Summa yasjudu ala rahilatihi, sai faɗi yayi sujjada. Wa zakara Musa bin Uqba, babban malamin tarihi na Musa bin Uqba ya kawo wannan magana a cikin Maghazi nashi, ya ce samitu ardan yuhaddisu anna Zaid bin Amr, ya ce lalle mun ji Zaid bin Amr yana cewa me kana yab'asu ala Quraish dhaba'ihum li ghairi Allah ta'ala, lalle me yana kawo musu yanka, suna kawo musu yanka abin da yake ciki. Wa akhrajahu at-Tayalisi fi musnadihi, Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito cikin Musnad nashi daga Ibnahu daga Sa'id annahu qala, daga dan gidan Sa'id bin ya ce qultu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ce manzo Allah inna abi kana kama ra'aita, ya ce lalle ma'aifina ya kasance kamar inda kake ganin nan, wa kama balagaka, kamar inda ya zo maka, afa astaghfiru lahu, shin zan roƙa masa gafara? Qala na'am, manzo Allah ya ce masa ka roƙa masa gafara, fa innahu yab'asu yawmal qiyamati ummatan wahida, shi kadan sa za a tashi shi umma, al'umma ne guda ɗaya. Kamar da Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan wahida, kana ummatan qa'ima, kana ummatan, Annabi Ibrahim shi kadan sa al'umma ne. To haka shi ma Zaid bin Amr za a tashe shi ranar tashin kiyama shi kadan sa al'umma ne, saboda yana kan addinin Annabi Ibrahim, shi kadai ya rage a cikin Qurayshawa. Sai irin wanda suka riƙe su Warqat bin Nawfal, wanda manzo Allah ya zo ya riski da'awa, ya riski da'awar manzon Allah farko, ya imani da manzon Allah, daga baya kuma ya zo ya rasu, ba me lokacin manzo Allah bai ci gaba da da'awa sosai ba, bai daɗe bai rasu ya bar duniya. Kuma manzo Allah ya ce ya ga gidansa a gidan aljanna. So da ya imani da manzon Allah, ya imani da kuma Annabi Isa. To duk wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa lallai abu ne da ke gwada mana cewa mutum akwai addini a cikin a wannan lokacin. Wala ya abadu mimman kana hadha sha'an, baya bauta ma wani wanda me suke bauta wanda ba Allah ba, li inzari wa da'wati ila ibadatillah, kuma yana kiran su cewa su bauta wa Allah shi kadai. Bal min ansafi yara tadammana al-kalam alladhi hakamtu asma'ahu, kamar me inda ke tabbatar da cewa me maganan ma da ke kira zuwa ga ame a bauta wa Allah shi kadai, kamar maganan da Nana Asma'u binti Abubakar ta rawaito cewa me ai yakan zo ya ce ya ku Qurayshawa, ban san wani wanda yake kan addinin Annabi Ibrahim ba in ba ni ba. Yakan faɗa musu wannan. To ashe wannan maganan kadai da yake faɗa musu yana kiran su ne zuwa ga me? A bautawa Allah shi kadai, a bautawa Allah shi kadai. Ashe suna da me? Suna da wanda yake me? Ma atahum min nadhir me? Kaga me? Ashe akwai mai gargaɗin a cikin su wanda yake ciki da sauransu. Wa ankara ala Quraish az-zabahi li ghayri Allah ta'ala, kuma ya musu inkari yanka da suke wanda ba wa Allah ba, alladhi dhakarahu at-Tayalisi, wanda Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito, wa da'wati ila dini Ibrahim alayhi salatu wassalam, da kuma kira zuwa ga bauta ma Allah shine addinin Annabi Ibrahim, wa ibadatullahi subhanahu wahda, da kuma bauta Allah shi kadai. Wa kadhalika tadammana al-kalam an-naqli aidan, wa ya'lamu mimman naqalahu anna rajulun radiyallahu ta'ala anhu, lalle mai daga cikin wasu idan Allah su tabbata cikin sahabbai, malan yakunu nabiyyan wa huwa zahiru, shine mai wanda yake cewa babu annabi, to shine abin da yake zahiri kawai shine. Wa za'ama ba'du annahu kana nabiyyan, wasu suka ce a ai shi ma annabi ne, aka ce a'a ba annabi. Wasu tadallu ala zalika bi annahu kana yasnidu zahrahu ila al-Kaaba, wasu ma suka ce annabi ne shi, saboda me? Ai ana gani yana jingina ƙirjinsa cikin ɗakin Kaaba, yana cewa ku zo ku bauta wa Allah shi kadai, ban san wani wanda yake kai wanda yake addini ba. Wai qulu halimmu ilayya, ku zo zuwa gare ni, fa innahu lan yabqa ala dini kalilin ghairi, saboda ba wanda ya rage mai kan addinin Annabi Ibrahim in ba ni ba. Wa sahha zalika mamnu'atan, kuma ya ce wannan magana ya tabbata. Wa al fardu at-taslimu la dalilu fihi, amma abin da yake ciki wannan babu dalili akai a da yake ciki. Al-maqsud kama la yakfa ala ma lahu adna zuqin wa misl Zaid radiyallahu anhu, kamar irin Zaid bin radiyallahu anhu, akwai Qais bin Sa'adata, akwai Qais bin Sa'ada, shi ma yana daga cikin su. Qais bin Sa'ada al-Abadi, wa innahu radiyallahu ta'ala anhu kana mu'minan billahi azza wa jalla da'iyan ila ibadati Allah subhanahu wahdahu, wa asala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa mata qabla bi'isati ala al-millati al-hanifiyya. Kuma shi ma ai yana kan addinin ya me yayi kira zuwa ga me, zuwa ga bautawa Allah, kuma ya rayu lokacin manzon Allah na raye, kuma me, amma ba a kira shi me manzon Allah ba a bashi da'awa ba, bai fara me, ba a aiko shi annabi ba tukunna a wannan lokacin ya bar duniya a ciki.
Qabla bi'satin nabi sallama, kuma yana kan addinin Annabi Ibrahim. Wa kana minal mu'ammirina, yana daga cikin wanda Allah ya musu shekaru, yayi yawan shekaru a duniya. Zakar Sijistani, Imam Abu Dawud Sijistani ya rawaito annahu asha 380 sana, akalla yayi shekara 380, shekara 380 yayi a duniya, amma yanzu babu shi, ya tafi. Ashe duk dadewa ba shine ba, aiki kyakkyawa shine. Akwai wanda sun daɗe amma ba su yi aikin kyakkyawa ba, amma shi da ke ya aiki kyakkyawa, duk dadewansa sai zama alheri ne ma rayuwarsa. Wa zakara fi sha'anihi akhbaran kasira, aka fa ambaci labarai daban-daban gare shi. Lakin qala al-hafiz Ibn Hajar fi kitab al-Isaba, al-hafiz Ibn Hajar cikin littafinsa al-Isaba fi tamyiz al-Isaba ce qad afrada ba'd al-riwayat tariqun Qais wa fihi sha'ara wa qatabatun wa huwa min tawalat, ya kawo shi gairi kulluha, amma abin da suke ba su inganta ba. Bal yarji summa ishkalu innama yatawahhamu law arada Quraish min Quraish jami'un auladun qassan aw an-nadr, abin da yake ciki min haisu ba annabi fala kama la yakhfa min at-tamami, fata'ammal wa qila al-murad bihi al-arab al-quraish. Abin da ake magana larabawan Quraisha da suke cikin jeji, ba su san da dawa abin da ake nufi ba. Wa ghairihim wa lan ya'ti al-mu'asirin minhu rasul sallama, wanda ba su riski manzon Allah ba, nadhir min al-anbiya alayhi salatu wassalam, ba su riski adawan annabta ba. Wa kana fihim man yunaziru wa yad'uhum ila at-tauhid, cikin su akwai wanda za a kira su zuwa ga bautawa Allah wa ibadatillahi ta'ala wada, a kira su zuwa ga bautawa Allah shi kadai. Wa laysa baina ala ma sami'tu anifan wa min al-arab ghayr al-mu'asirina walan yatuhu min ahad Isma'il alayhi salatu wassalam, cewa me ba wani addini suka gada daga Annabi Isma'il, bal lan yursala rusulan nabiyyin mutlaqan Musa wa Isa wa ghayrihim min al-anbiya'i bani Isra'ila lan yab'asu ilayhim al-Azhar wa Khalid bin Sa'dan bin Sinan as-Sabai inda al-aqsarina li bainihi. Wannan duka na tabbatarwa cewa me wannan na ga daga cikin abin da ke gwadawa cewan su ɗin nan annabawa ne da abin da yake ciki. Allah ya ce wa in min ummatin illa kala fiha nadhir, kuma Allah ya ce wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Malai ce wa dhunnu annaka taj'alu at-taurata fi ummatin li ta'zimi ay wa in min ummatin ja'alahu mutanawwi'an bil amri illa kala fiha nadhir. Ba wata al'umma face akwai mai gargaɗi cikin ta wanda zai kira zuwa ga bautawa Allah shi kadai, la'allahum yahtaduna ay li ajli an yahtadu bi inzarihi iyahu, saboda me? Dan su shiryu da kiran da yake musu, wannan kiran da zai zo ci a bautawa Allah, dan su shiryu akai abin da yake ciki. Ai raja'u ihda wa ja'ala at-tarji' musta'inan lil iradati mansuban ilayhi azza wa jalla, abin da yake da alaka da za su bautawa Allah shi kadai, abin da yake ciki da sauransu. Sai Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi' afala tatadhakkarun. Allah nan shi wanda yake ya saukar da littafin nan, kuma shine ubangijin talikan nan, to shine wanda ya halicci sammai da ƙasai a cikin meme da abin da ke tsakaninsu a cikin kwana 6, sannan kuma ya daidaita akan al'arshin sa daidaitan da ya cancanta me ya liqu bi jalalihi, wanda shi yafi sani inda yake a ciki. Allah ya ce malakum min dunihi, ba ku da wani wanda za ku bauta wanda ba Allah ba, min waliyyin wanda yake mai jibintan al'amuran ku, wanda zai mai abin da za ku mai da al'amuran ku zuwa gare shi ya biya muku bukatun ku, waliyin ai wala shafi'in, kuma mai ceton ku wanda in ka shiga cikin damuwa zai warware ma, za ka fi cikin kwanciyar hankali da sauransu. Allah ya ce afala tatadhakkarun, shin ba za ku tunatu ba, ba za ku koma zuwa ga Allah ba da sauran abin da yake ciki da sauransu. To wannan duka na gwada mana cewa bautawa Allah shine abin da yafi da komi. Ai Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi, ai wallahu Allahu wahdahu alladhi awjada as-samawati wal ardi wama bainahuma. Shi kadai ya halicci sammai da abin da ke tsakaninsu. Allah bai yi musharaka da wani ba, kuma bai ga wani halittan wani ba tukunne kwaikwayi wannan. Yanzu duk wani abin da mutum zai gani na ɗan adam da aka yi halitta da sauransu, Allah bai haida ya gani wani tukunne mai ya iya halittar ɗan adam ba. A'a, Allah ya halicci ɗan adam ne, shi duk wani halittarsa ba ya koya ne a wajen wani ba, sai dai wani ɗan adam ya koya akan abubuwan da yake cikin halittun Ubangiji da sauransu. Allah da ya yi sammai ɗin nan shi ya yi, shi ya halicci sammai. Ba wanda ya isa ya ce ya ga dirka ke da aka tokar sama, ko kuma ya taɓa jin labarin sama ta tsage an je an gyara ta, ko kuma ya taɓa jin labarin lokacin da aka halicci sammai da ƙasai cewa akwai wanda ya taimaki Ubangiji. A'a, Ubangiji ya yi mai shi ya halicce su, shi kaɗai yake da ƙudurin halittarsu, wa ma fihi ma, da abin da ke cikin su, wa ma bainahuma min al-makhluqat, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, abin da yake cikin halittun Ubangiji. Fi sittati ayyamin, Ay min ayyamid dunya, cikin kwana 6 na kwanakin duniya. Ya fara ranar Lahadi, aka kare ranar Juma'a, cikin kwana 6. Ubangiji yayi wannan ne ba wai dan gajiyawa ba, a'a, yayi ne dan me? Dan ya gwada ƙudurarsa da me? Da iradarsa. Amma in ya ga dama me zai iya halitta a cikin kyattawan ido. Allah yayi wannan ne dan ya gwada ma dan adam shi rayuwa ba a yin sa da gaggawa, dole sai an bi marhala, sai an bi wannan a hankali a hankali a hankali har ka kai zuwa lokaci kaza. Shi yasa da Allah ya halicci dan adam, in an haifi mutum zai haƙurin da ai haƙuri kulawa da shi a hankali a hankali a hankali har ya fara zama, har ya fara tafiya. Duk wannan Allah na gwada ma cewa me? To a rayuwa ma duk abin da zaka yi kake so ka zama, fasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah kar ka gajiya. In kana so ka zama ko me a rayuwa, to ka nemi me? Ka nemi kusanci zuwa ga Allah, ka nemi taimakon Allah akai, ka kame da hanya. Allah zai iya zaka samu da komai da komai abin da kake buƙata. Sannan me Allah ya yi ne a cikin abin da yake ci ma a qudrati ala khalqi bi lahazatin wahida law arada zalika. Da Allah ya ga dama lokaci ɗaya zai ba da me umarni, shikenan magana ya kare. Summastawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi, istiwa'un yaliqu bi jalalihi wa azamatihi, wadda daidaituwar da shi yafi cancantan sani da kuma me da abin da yake da alaka da shi da buwayarsa, shi ya barwa kansa sani abin da yake ciki da sauran abun da ke da alaka da me da abin da yake ciki na bauta masa shi kadai, shi ya san buwaya da girman abin da yake cikin daidaituwarsa. Shine an tambayi Imam Malik ibn Anas, yaya ne daidaituwar nan Ubangiji yayi? Sai ce al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul was su'alu anhu bid'a. Yace eh lalle daidaituwa abu ne da yake sananne, amma kuma me ga wajen Ubangiji wannan shi ya kansa, shi ya bar kansa sani. Shi ya ce ya daidaita kan al'arshi. Wajaje daban-daban a cikin Alkur'ani Allah ya faɗa cewa ya daidaita kan al'arshi. To ya daidaito yake, shi ya baro kansa sani. Amma ka zo ka ce a'a, wai ai in an ce Allah ya daidaita akan sama, sai a ce to ai Allah na ko ina. Wannan mummunan abu ne. In ka ce Allah na ko ina, kana nufin mummunan abu ne. Allah na ko ina amma da iliminsa. Allah na ko ina da iliminsa. Iliminsa ya kewaye komi, ba wanda zai iya buya a wajen da ilimin Ubangiji yake ba, babu shi a wajen, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma ka ce shi, tunda manzo Allah ya tabbatar da cewa me da manzo Allah ya yi Isra'i da Miraji, ina je? Sama ya je. Inda Allah na ko ina zai dace ya yi Isra'i da shi? Ba za a ce sai an yi Isra'i da shi ba. To Allah subhanahu ta'ala ya daidaita kan al'arshi, daidaiton da ya shi ya fi sani, shi baro kansa sani da sauran abin da yake ciki. Haka ya zo cikin Suratul Araf, Allah ya ce inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Allah ya faɗi wannan. Ma lakum min dunihi, ay ma lakum ghayruhu subhanahu wa ta'ala, ba ku da wani wanda za ku ce me wanda ba Ubangiji ba, min waliyin, ay za'idatun min haythu al-i'rab mu'akkadan min haythu al-ma'na, ay li umumin naf'i, ay ma lakum ghayra ay waliyin yatawalla umurakum, ba ku da wani wanda zai iya me rikin al'amuran ku, wanda zai iya taimaka muku na yau da gobe. Wallahi ko kafanka in ka daga zaka ajiye, in Ubangiji bai ga dama ba kai saka ajiye shi ba. Da dabaranka da wayonka baka isa ka bawa kanka dama ka iya daga kafanka ka ajiye inda kake so ba, ko kuma ka iya tafiya inda kake so, ko kuma ka cika koshi, ko kuma wani abu. Ubangiji ne kadai mai ke iya wannan, da iya tabbatar ma da wannan. Ai bi jalbin naf'i, ko amfanarwa, aw daf'il azabi ankum, ko kuma tare azaba. Akwai wanda isa? Babu. In Allah ya ga dama zai azabtar da bayi duka, in Allah ya ga dama zai musu rahama duka. Duka wannan na wajen Ubangiji. Wala shafi'in, ai lamun din na ai za'ida ce littawkid, dan cewa mi ai wallahi ba ku da wanda zai cece ku. Kamar haka ne. Ash-shafi' alwasita fi qada'il hawa'ij. Kana da damuwa, kana da buƙatuwa, wa yake warwarewa? Allah ne. Rashin lafiya, wa yake warwarewa? Allah ne. Duka abin da yake ciki babu. Shi yasa Annabi Ibrahim da ya fara magana akan da yake magana akan yake ce allazi khalaqani fa huwa yahdi wallazi huwa yut'imuni wa yasqi wallazi wallazi yumituni thumma yuhyi, ya ce wa idza maridtu. Sai ya ce in na yi rashin lafiya, bai ce allazi yamruduni ba, bai ce Allah ne mai bashi lafiya a sai ce wa idza maridtu fa huwa yashfi. In na yi rashin lafiya, Allah shine zai warkar da ni. Shi yasa ko Annabi Musa da suka yi tafiya da dan da tafiyar da suka yi, sai da yi magana akan shedan sai ce me wa ma ansanihu illa shaytan. Bai ce shine ya manta ba, ya ce me shedan ne ya mantar da ni. Duk wannan na tabbatar da cewa me Allah ba a danganta masa naqafu da abin da yake ciki, lakin litanawulis sawabi, dan ka samu sakamako, aw yadfa'u ankum azab, ko kuma a tare muku azaba, kama kuntum taquluna, kamar kuke cewa ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Yace mu ba ma bauta mu wani wanda ba Allah ba, Muna bauta masa ne dan neman kusanci zuwa ga Allah. Ko wanda suke bin shehunai za su ce, a mu ai muna bin su ne su zama na wasiƙa zuwa ga manzon Allah, daga manzon Allah kuma zuwa ga Allah. Abin da suke faɗa kenan. Duk wani zai faɗi wannan, abin da zai faɗa kenan, ya ce ai mu muna bin shehu ne ba dan komai ba, dan me? Shine ya san Allah, ya san manzon Allah, mu kuma in mun bi shi zai kai mu gaban Allah da manzansa. Wannan mummunan abu ne. Shi Ubangiji ya buɗe ƙofarsa ga kowa ya je ya roƙe shi. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Manzon Allah in ka zo faɗuwa ka ce Muhammadur Rasulullah, wannan shirka ne. Da matsayinsa da darajarsa ba za ka kira shi ba, sai dai ka ce me? Subhanallah ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda Allah ne ya ce, manzo Allah yake cewa me? Wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka nemi taimako ka nema wajen Allah, in zaka nemi tsari ka nema wajen Allah. Sai manzo Allah kuma ya ce me? Abinda yake tabbatar ma Allah ne, ya ce inda duk duniya za su taru dan su cutar da kai, ba wanda ya sai cutar da kai sai abin da Allah ya ga dama. In da su taru duk kuma dan su amfana da kai, ba wanda ya sai amfana da komi sai Ubangiji abin da ya ga dama. To duk wannan na tabbatar ma da cewa me? Allah shi kadai ake bautawa, ba a bauta mai. Ai wanda kuma suna cewa me? Haula shufa'auna inda Allah. Ai wannan su ne masu ceton mu wajen Ubangiji. Shi bai tsira ba fa, barantana ka ce zai cece ka. To me yasa ba za ka kama Allah ba? Shi Ubangiji shi ne ke da komi, baya bukatan komi a wajen kowa, kowa ke da buƙata a wajensa. Shi Allah in baka roƙonsa ma yana fishi da kai. Amma dan adam in kana roƙonsa fa zai fishi da kai. Yau da gobe duk abin da ake ma dole ne ka ji ya fita ma a rai. Allah ya ce afala tatadhakkarun, al-istifham al-inkari, ai ne saboda wannan Allah da ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya abin da ke tsakanin su da komi, da ni'imomin da ya muku da komi, shin ba za ku gode wa Allah ba akan wannan ni'imomi? Ni'imar da Allah ya ma na ji, wani yana da kunne amma baya ji. Ni'imar gani, wani yana da shi baya gani. Ni'imar kafa da zaka tafi ka je ka dawo, duk wannan ni'ima ce. To Allah da ya ma wannan ni'imomin duka, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za su irgu ba. Amma shin ba za ka gode masa akan wannan ni'imomin ba? Ba za ka yi tintintini ba ka gane wanda ya ma waɗannan ni'imomin abu ne mai girma dan ka gode masa, dan ka bauta masa shi kadai? Abin da yake ci, ai afala tanzuruna wa ta'tabiruna ayyuhal mushrikun, shin ba za ku lura ku bauta ma Allah ba ku mushrikai? Fa ta'amalu annahu laysa lakum min dunihi waliyyun wala shafi, kuma ku duba cewa ai ba ku da wanda za ku jibi mai jibintan al'amuran ku ko mai ceton ku, annahu la yastahaqqu ibadatu siwahu, saboda bai cancanta a bauta masa ba. Fa ta'budunahu wahdahu la sharika la, ku bauta wa Allah shi kadai. Yudabbiru al'amra min Allah ya ce shi ke juya al'amura. Kabarun ai akhar limubtada, Allahu ay yudabbiru al-amr, yudabbiru azza wa jalla al-amra kulluhu min khalqihi, kama qala azza wa jalla ala lahu al-khalqu wal amru. Allah ya ce me? Ku saurara ku ji, shi ke da halitta kuma al'amari a hannunsa yake. A karanta amin. Yudabbiru al-amra. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Na'am. Allah ya ce yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Allah shi ke juya al'amura, abin da ke tsakanin sammai da ƙasai na juyawan dare da rana da abin da yake ciki, summa ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu. Sannan me za su koma zuwa ga ubangijinsa a wani zuwa ga Ubangiji wadda wata rana da da ta zo, ita ce ranar tashin alkiyama, wanda aƙalla ta kai kwanaki mai rana ɗayanta shine mai kaman shekara 50,000 da za a irga a nan duniya. Miqdaru kams alfa sanatin mimma ta'ud, shekara 1000 da za a irga ake irga a nan duniya. Mimma ta'udduna, abin da kuke irgawa na yau da gobe. Allah ce zalika alimul ghaibi wash shahada, shi wannan da aka buga ma misali abubuwan da ya wuce na baya shine masanin abin da yake maɓoye, wanda yake na ɓoye da kuma wanda yake na bayyane, al-aziz wanda yake mabuwayi, kuma ar-rahimu Wanda yake mai rahama, wanda rahamarsa ta buwayi duk abubuwan da yake na rahamaniyarsa na mumune da abin da yake ciki da sauran abin da yake ciki. Yudabbiru al-amra ay kabar al-mubtada, ay Allahu yudabbiru al-amra azza wa jalla kullahu min khalqihi, kama qala azza wa jalla: ala lahu al-khalqu wal amr falillahi al-izzatu al-amru shari ya'muru wa yanha. Allah shike da umarni ya hana ya kuma me ya sa ayi, wa yahrimu kuma shike haramtawa, wa yashra'u ma yasha'u, Allah shike me shar'anta abin da yaso. Wa lahu al-izzatu wal jalal, kuma Allah yana da izza da buwayarsa. Al-amru al-qadir yas'alu wa yashqa wa yaghna wa yafqar. Allah shike juya al'amuran yau da gobe. Wani a ce ya tsira ya shiga aljanna, wani ya fada wuta, wani kuma mawadaci ne mai kuɗi ne shi, wani kuma fa talaka ne shi. Haka Allah ya ga dama. Wa ya'izzu wa yazil, Allah ya sa wani shi talaka ne shi, kaskancacce ne shi, wani kuma mai ɗaukaka ne, mai rahama, mai izza ne shi. Duka Ubangiji ne ke ne. Wa yakrimu, kuma Allah na girmama wasu ya mutunta su. Wa yuhyi wa yarfa'u, kuma Allah ya mai yakan yi haya rayawa kuma yakan daga wani aqwama wa yad'u akharun, kuma wasu kuma mai ya kaskantar da su, ila ghairi zalika da sauransu. Wani sai ya ga shi dukiya ita ce manufarsa, wani kuma a'a, Allah zai ba shi lafiya da komai rayuwarsa shikenan. Wani kuma ga dukiyar da komai ba lafiya, sai zama dukiyar babu. Wani kuma na da dukiyan, amma wani shi kuma ƙarƙashin wannan dukiyan Allah zai sa shi ya zo, wannan ya zo ya aiki ƙarƙashin sa ya amfani da shi da sauransu. Duk wannan na cikin abin da Ubangiji ke yin wannan, ba wanda yake juya wannan al'amuran in ba Allah subhanahu ta'ala ba shi kadai. Minas sama'i ila al-ardi, ay yanzilu amru minas sama'i ila al-ardi, ay min a'la as-samawat, daga saman sammai bakwai Allah yake saukar da al'amura, ila taqwib al-ardi saɓa, har zuwa ƙasa ta bakwai. Kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Wannan yana daga cikin abin da ke gwadawa wanda yake ƙasar bakwai, wallahi Ubangiji duk abin da ke halittarsa na ƙasan bakwai ba yana kulawa da su da komai, yana ba su ci da sha da komai, kuma in sun kira shi yana ansawa, kuma yana jin abin da suke faɗa. Abin da ke cikin ruwa duk inda ya ɓuya da komai, Ubangiji ya san da zamansa, kuma yana kulawa da shi, yana kiran Ubangiji, kuma Ubangiji na biya masa bukatarsa. Abin da zai baka mamaki, yanzu akwai kiyashin da in ka gani kamun ka gan shi ma aiki ne. Kaman kuma ai yana ɓuya da ƙyar ake iya ganin sa, kuma da ƙyar ake ganin sa, amma wallahi Ubangiji ya san da zaman shi, kuma Allah ya san lokacin da ya halicce shi, kuma ya san gwargwadon adadin kwanakin da zai yi, kuma ya san adadin iya abin da zai bar duniya. Wannan kawai ya ishi mutum ya gane cikin halittun Ubangiji da ya yi, shi ke juya wannan na yau da gobe na abin da yake ciki da sauransu. Summa ya'ruju ilayhi, ay summa ya'ruju al-amru ilayhi, al'amuran yakan hau zuwa gare shi, ay yas'alu ilayhi. Wa hadha at-ta'bir wal a'raj yana daga ciki kullu hafi dunya. Wannan abin da yana faruwa ne kamar yadda yazo hadisi tabbatacce, manzo Allah yake cewa mala'iku sukan zo da sallan asubahi, wasu za su zo sallan asubahi, za su zo da sallan asubahi, za su zo su karɓi wanda suka yi aiki daga sallan la'asar, za su haɗu a sallan la'asar dukkansu. Wanda suka yi aiki daga asuba zuwa la'asar za su haɗu, wanda suka yi daga kuma a la'asar zuwa asuba za su haɗu. Suna haɗuwa a sallar la'asar ne. In suka haɗu za su ce, in suka koma zuwa wajen Ubangiji, sai Ubangiji ya ce musu: "Me kuka samu bayina suke yi?" Sai ce: "Ya Allah, mun same su suna sallah, kuma mun bar su suna sallah." Kuma Allah ya fi su sanin abin da ke tafiya, amma Allah ya sa dai kawai su dinga kai kawo ne tsakanin bayi, dan su aikin su kenan da Ubangiji ya halicce su dan su yi da sauransu. To wannan al'amura na tafiya zuwa gare shi yau da gobe, yana hawa zuwa gare Ubangiji, yana kai kawo. Fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun, ka qawli Allah ta'ala fi suratul Hajj: wa inna yawman inda rabbika ka alf sanatin mimma ta'udun, ay yatanazzalu al-amru indahu azza wa jalla wa yas'alu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udu, ay min ayyamid dunya. A cikin irgawa da ake na duniya, shekara 1000 shine kwana ɗaya wajen Ubangiji. Shekara 50,000 kai shine kwana ɗaya wajen Ubangiji. Shekara 50,000 kwana ɗaya kenan. Wa zalika anna ma bayna as-samawati, ma bayna as-sama'i ad-dunya wal ardi masiratu 50 mi'ata sana. Aƙalla kuma tafiyar da zaka yi daga nan ƙasa zuwa sama ta ɗaya sai ka yi shekara 500. Sai ka yi shekara 500 tukunna ka je sama na ɗaya. Amma manzon Allah, saboda wayar sarewa na Ubangiji, a rana ɗaya ya hau ta sama ta ɗaya, ya je na biyu, ya je na uku, ya je na huɗu, har ya je na biyar, na shida, har na bakwai ya je. A rana ɗaya ya je, kuma da daddare kuma ya je dawo a rana.
A ranan ya je kuma ya je dawo. Haka Allah ya so dan buwayarsa da me lokacin da Isra'i da Mi'raji akai. Wa huwa yanzilu minhu azza wa jalla wa yas'adu ilayhi, kuma kullum mala'ikun sukan je su dawo a wannan tafiyar da suke ciki. Fa yakunu walahatun bi basiruhu. In Allah ya ga dama me kama a kyatta ido sun je sun dawo, magana ya kare. Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Allah ya ce in mun ga dama yanzu ne za mu ce kawai kasance ya kasance. Allah ya ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wama amruna illa wahidatun kalamhin fil basar. Allah ya ce al'amarin mu kawai guda ɗaya ne, kaman kyatta ido ne, yanzu ne kawai zai faru. Zalika ay Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi yudabbiru al-amru hadha kulluhu. Ai wancan da aka mai ishara zalika din da ai me wanda ya halicci sammai da kasai yake juya al'amura yau da gobe na juyawan dare da rana da abin da yake cikin su, alimul ghaibi shine masanin duk wani abin da yake mai ma ghaba an a'yunil khalqi, wanda idan mutane baya gani, ba idonka baya iya gani abin da ke tafiya na yau da gobe, baka ganin abin da ya buya. Yanzu abin da ake muke a nan, akwai wanda yake ganin abin da ke gidansa? Babu. Ba wanda yake iya ganin abin da ke nesa. To Ubangiji, kai idonka kana da iya ganin abin da kake da shi, kuma akwai abin da ya buya Ubangiji bai sani ba. Yanzu dukkan mu kowa da ya zo nan, akwai wanda ya zo karatun dan Allah, akwai wanda ya zo dan ya haɗu da wani, akwai wanda ya zo dan kaza. To waye ya zo dan Allah? Shi Ubangiji ke dubawa. Azumi da muke, waye dan Allah? Shi Allah ke dubawa. To yanzu in an ce zuciyar mutane a buɗe yake, kamar yadda za a ga wannan waya in mutum ya ɗaga haka gashi na ya fili ko, to sai a ce zuciyan kowa in ka zo ka haɗu da shi ko a haka yake, to duniyar ba za ta yi daɗi ba. Saboda wanda ya zo wajen ka dama ya zo kana ganin zuciyar sauƙi, a wani ya zo ne don ya cutar da ni, ga abin da yake cikin zuciyarsa, shikenan. A wani ya zo ne don ya kawo min kaza, shikenan, zai ce ba ni kawai. A wani yana so ya ce min kaza ne, shikenan. In ka ga zuciyarsa kaga abin da zai faɗa, magana ya ƙare. To amma Ubangiji ya ɓoye wannan, amma shi kaɗai ke da sanin wannan. Allah ne ya san abin da zai faru gobe da abin da zai faru anjima, shi kaɗai ya san wannan. Wa ma la tudriku hawahis mimman kana mimman sayakunu. Abin da zai faru gobe da abin da zai faru anjima, Ubangiji kaɗai ya sani, ba wanda ya sani in ba Allah ba. Allah ya ce wa shahada kullu ma huwa mashhad, duk wani abin da za a ce ya faru kaza da kaza, Allah ne ya sani. Wa tudrikul hawais ay alimul ghaibi wal khassatu subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai ya sani. Al azizu ay zu izzati tamam, Allah shi ke da izza na cika, babu na kasu a ciki. Al quwwati wal ghalaba, Allah shi ke da ƙarfin da duk wani izzan mutum da komai sai Allah ya karya shi. Duk ƙarfin mutum da yake ji da kansa da komai, in Allah ya ga dama rana ɗaya sai ya zama babu shi. Ga Fir'auna ɗagawarsa da komai, duk abin da ya yi rana ɗaya Allah ya ga dama ya halaka shi a ruwa. Duk ƙarfin mutum da mulkinsa da komi, to wallahi a hannun Ubangiji yake. Allah zai iya karya shi rana ɗaya, Allah zai iya gamawa da shi. Wal qahru, da kuma sawa dole. Wal imtina'u alladhi qaharahu kullu jabbarin anid. Duk wani ƙarfin mutum da komai, Allah ga dama sai ya tankwara shi ba inda ya iya. In an ga dama sai a barka rashin lafiya ma ya ishi ma ya zama fitina. In an ga dama kuma abinci duk wanda zaka ci ba zaka iya komai, da ka sha ruwa, ba ka isa ka ci komai ba. Haka Allah ya ga dama. Duk izzan mutum da komai kuma abin da yake ci. Arrahimu ay zu rahmatin bi ibadatil mu'minin, Allah yana da rahama ma bayinsa mu'minai ka san su kadai, wa bi khalqihi amma, da sauran kuma halittunsa duka. Allazi wasi'at rahmatuhu kullu shay, wanda rahama Ubangiji ta yalwaci komai. Cikin rahaman Ubangiji guda 100 sai saukar da ƙwaya ɗaya ya barwa bayi a nan duniya. Sauran guda 99 ranar tashin kiyama Allah zai amfani da shi don ayi rahama wa bayi su shiga gidan aljanna. Amma rahama ƙwaya ɗaya ce wanda za ga dabba za ta ɗaga kafanta kar me kar dan kar ta taka ɗanta. Duk wani rahama da kake ganin tausayi da mutane suke ji a nan duniya, wannan rahama niyyar ƙwaya ɗayan ne Allah ya saukar da ita a duniya. Wani sahabi ya ce manzon Allah, akuya ne, kaza ne, in zan yanka ta sai in tausaya mata, sai in ji cewa wannan ai ita ma tana da ƴan uwa, tana da dangi, sai in tausaya mata. Sai manzon Allah ya ce wallahi akuya, manzon Allah ce akuya ce zai ce in na zo dan yanka ta sai in ji na tausaya mata sosai. Sai ce washatu in rahimtaha rahimakallah. Yace wallahi akuya in ka ji tausayinta, wallahi kai ma Allah ya tausaya ma, sai ma rahama. Manzo Allah ya ga wani ya taka wuyan akuya zai yanka, yana ko ɗaukan kuma a ƙasa ƙas ƙas ƙas. Sai manzo Allah ya ce masa, a zaka yanka ta so biyu ne? Yace a'a, ka wasa wukarka sannan sai ka yanka ta. Manzo Allah ya ce in za a yanka fa a wasa wuka saboda kar ma a cutar da ita. Wannan duk tausayawa ne da rahama. Wannan duka na daga cikin tausayawa da rahama.
To shi yasa baya daga cikin rahamar Ubangiji ka ce kai baka tausaya ba kowa. Ka tuna Ubangiji yana tausaya ma. Ubangiji ya ma rahama, ya baka jin magana da sauransu da komi, kai ma ka tausaya ma ne. Shi yasa manzo Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke ƙasa, sai wanda yake sama ya ji tausayin ku. Manzo Allah ce man la yarhamu la yarham, wanda baya tausaya shi ma Allah ba zai tausaya masa ba. Rashin tausayi ne a ce mutum yayi mummunan abu ya cutar da wani wanda yake bai dace ba. Wannan rahama ce ta Ubangiji, kuma rahamarsa a nan duniya ta shafi har da kafiri wanda ba mumuni ba. Amma rahama ta Ubangiji na ran tashin kiyama, mumuni ne kadai za su fada cikin ta. Wanda yake ba ciki ba zai fada cikin ta ba. Ai wa ammat kullu shay'in fa huwa azza wa jalla azizun fi rahmatihi wa rahimun fi izzati. Kuma mai rahama ne da tausayawarsa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya gwada mana cewa mai rahamar sannan abu ne mai girma sosai, abu ne mai buwaya, wadda mai duk girman mutum da komai yana so a tausaya masa. To wannan tausayi da rahaman bayi su yi amfani da shi wajen sawa a gidajensu, sawa a cikin rayuwarsu. Yanzu dukkan mu kowa a garin nan ya san ana magana gidan ciwo mai akwai gidan wani mutum da ake faɗa a ko titin Ƙofar Gombe, gidan mai kuɗin gero. In dai mutum a garin nan yake ya sani. To gidan mai kuɗin gero nan saboda me yasa ya me kullum muna buga misali da shi, saboda me yasa aka san shi? Wallahi saboda abu ɗaya ne, shi yana tausayawa. In ana sai da abu 500 misali, sai ce shi ya sai 480. Naira 20 ɗin nan ba ko ni ne aiko. To amma wannan naira 20 ɗin, tausayin nan da ya ji, yanzu baya duniya amma gidansa yana nan ana ambatonsa. To duk wanda yake da wannan rahamar da tausayawa, sai ga cewa mai Allah ya masa yalwa, Allah ya sauƙaƙa masa rayuwarsa da komai. To shi yasa kowa ya ƙoƙari ya tausaya ma wani, saboda shi ma yana so Ubangiji ya tausaya masa. Muna roƙon Allah, Allah ya tausaya mana, Allah ya mana rahama. Sai mu dakata a nan, sai gobe in Allah subhanahu ta'ala ya kai mu sai mu tashi kan aya na 7. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai ya mana sauƙi a wannan rayuwa tamu, Allah ya mana rahama a cikin wannan rayuwa tamu. Sannan kuma game da zuwa da wuri, ya kamata saboda mu dinga fara karatun ƙarfe 10 da dai. Muna son mu dinga fara ƙarfe 10 da dai saboda dan mu dinga tashi da wuri. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya mana sauƙi a cikin sa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Amin.